Uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin aya ta nawa ce? Fa iza nufikha fi suri fala ansaba.
101.
Aya ta 101 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri, to idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, babu sauran dangantaka a tsakaninsu, sannan kuma ba za su tambayi juna ba. A jiya mun fara tafsirin wannan aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala a ciki yake gaya mana cewa duk lokacin da aka yi busa a ƙaho, da muka ce anan ana nufin busa ta biyu wadda mutane da sauran duka halittu za su tashi daga mutuwa. Allah subhanahu wata'ala zai dawo da kowane abu mai rai ransa. To a wannan lokaci Allah ya ce fala an saba bainahum, babu wata dangantaka tsakaninsu. Mun ce Alƙur'ani akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da dangantaka a cikin alahira. Allah yake cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kaga kenan akwai dangantaka. To wace dangantaka ce Ubangiji yake cewa babu ita a lahira? Ita ce dangantaka da za ta amfane ka. Babu wata dangantaka da za ka ci moriyarta a lahira sai aikin da ka je da shi. Ka je da kyakkyawan aiki, to lokacin da aikinka zai amfane ka. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyen zuciya. Saboda haka Ubangiji yana kore dangantakar da za ta amfanar da mutum ne a ranar lahira. To sannan Allah ce wala yatasaalun, ba za su tambayi junansu ba, kamar yadda ce wala yasalu hamimun hamima, aboki ba zai tambayi abokinsa na kud da kud ba, amininsa. Kowa a lokacin ta kansa yake. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ranar kowa ta kansa yake, hatta annabawa magana da za ta riƙa fita daga bakinsu kawai ita ce Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar, Allah ka kawo ɗauki. Wannan shine abin da annabawa za su ta faɗa. Saboda haka kaga babu maganar wani ya tsaya yana tambayar wani, ko ya haɗu da wani wanda ya masa laifi ya ce zai tsaya tambaye shi afuwa, kada a je hisabi abubuwa su kwaɓe masa. To babu wannan damar. To shine malamai suke cewa ai a Alƙur'ani kuma akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa 'yan alƙiyama mutane za su riƙa tambayar junansu, kamar inda Allah yake cewa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sashin su zai fuskanci sashi kuma su tambayi juna. To ya za a haɗa tsakanin wannan aya da kuma waccan aya ta cikin suratul Tur?
To waɗanda suke da datti a cikin zukatansu, masu ƙoƙarin su ƙaryata Alƙur'ani cewa ba maganar Allah ba ce, sukan yi amfani da irin waɗannan damammaki ko irin wannan ayoyi waɗanda a zahirinsu kamar suna cin karo da juna, amma kowace akwai ma'anar da take ɗauke da ita. Sai su ce wannan ya nuna ba maganar Allah ba ce domin an samu tufka da walwala. Ce a can a nan Allah ya ce ba za su tambayi juna ba, a wani gurin kuma ya ce za su tambayi juna. To da maganar Allah ce, to ba za a samu tufka da warwara a cikinta ba, saboda Allah ba zai yi magana kuma ya manta abin da ya faɗa ba, kamar ɗan adam da zai yi magana a jima ya manta me ya faɗa, ya zo ya faɗi saɓanin abin da ya faɗa ɗazu. To malamai sun bi irin waɗannan gurare duk sun yi bayani, kowanne da ma'anar da yake nufi. A nan Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wala yasalu wala yatasaalun, ba za su tambayi junansu ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi lokacin da aka yi busa, busa ta biyu, kowa ya fito a rikice, a firgice, yana cikin yanayi na tsoro, ba shi da lokacin da zai tsaya har ya tambayi mai ake. Galibi in kaga ana tambaya to an samu nutsuwa, ko taro ake wani abun tsoro ya shigo, to kowa fita zai da a guje, ba wanda zai tsaya yana tambaya menene menene, sai an samu abu ya dan samu gurin da zai dan fake sai ya tsaya kuma ya tambayi dan uwansa menene. Saboda haka lokacin da aka fito daga cikin kaburbura bayan an yi busa ta biyu, to a wannan lokaci kowa zai fito cikin magagi, cikin ɗemuwa. To a lokacin ne zai kasance ba mai tambayar wani. Wasu daga cikin malamai suka ce ai ita alkiyama zango ne mai tsawo, tafiya ce, abu ne wanda yake zango-zango, ba zango ɗaya ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce yini ɗaya na alkiyama daidai yake da alfi sanati ko 50 alfa sana, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Yinin da gwargwadonsa shine shekaru 50,000. Saboda haka akwai wasu lokuta da zai yiwu babu wanda zai iya tambayar wani a cikinsu, akwai kuma wasu lokuta da za a samu damar yin tambayar. Saboda haka inda aka ce ba za a yi tambaya ba, ana faɗar wannan lokacin da babu tambaya a cikinsa. Inda kuma aka ambaci tambaya, to ana nufin lokacin da za a iya tambaya ɗin. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi ai la yatasaaluna bi huquqin nasab. Allah subhanahu wata'ala a nan duniya yana cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku kiyaye Allah wanda kuke roƙon junanku da sunansa, wal arham kuke roƙon junanku da zumuncin da ke tsakaninku. Ka cewa wani wannan saboda zumuncin da ke tsakaninmu da kai, saboda dangantakar da ke tsakaninmu da kai, yi min kaza. A nan duniya kuna irin wannan, mutum ya yi tawassuli wajen neman buƙatarsa a wajen ɗan uwansa ta hanyar ambatan zumuncin da ke tsakaninsu. Wasu malamai suka ce to wannan shine babu a lahira. Wala yatasaaluna ay bi huquqin nasab, ba wanda zai tara wani ya ce saboda kai ba. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana azab as-samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Allah tsoro da fargaba tare da kwaɗayi da sa rai. To shine suke cewa a cikin fargaba muke ibada, ba mu sani ba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. To shine suke ba da labarin halin da suka kasance a nan duniya na tsoron Allah.
Kace famanna Allahu alaina, to sai gashi kuma Allah yayi mana baiwa, wa waqana azabas samum, ya tsare mu azabar wuta mai tsananin zafi, wato ya kawar da mu daga shiga wuta, ya saka mu aljanna. Inna kunna min qablu nad'uhu, a da can mun kasance muna bauta masa. Innahu huwal barrur rahim, lalle shi Allah mai yawan alheri ne kuma mai yawan rahama ne. Saboda kaga ashe wannan hirar da tambayar juna din ana maganar 'yan aljanna ne. To haka dai malamai suka yi ta bayanin kowace aya da gurbinta. To wannan yana nan da yawa a cikin nusus na shari'a. Baya ga nususin Alkur'ani ana samun irin wannan da ta sa malamai suka ware wasu littafai, kamar Ash-Shanqiti yana da littafi Dafa Ihamil Ittirab an Ayil Kitab, wato ya tattara waɗanda irin waɗannan ayoyi waɗanda 'yan ciranin addinin Musulunci, orientalist, Turawa da Yahudawa da suke shiga cikin harkar addini don su soke shi, suke tattarawa suna sukan Alkur'ani da shi. Ce Alkur'ani cike yake fal da tufka da warwara. Sai su ɗauko wannan aya sai su haɗa ta da waccan aya. Sai an ce miqdaruhu 50,000 sana, na an ce miqdaruhu abin alf sanatin mimma ta'uddun. Saboda an ce shekara 1000, na an ce 50,000. Sai to kaga ai akwai tufka da warwara a ciki. To irin wannan kwasar karan mahaukaciyar ne 'yan Tatsina suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da duka waɗanda suke ƙaryata hadisan Annabi. Sai su ɗau wannan hadisi su ce wannan ya ci karo da wannan, wannan ya warware wannan, wannan ya ƙaryata wannan. Gaba ɗaya su yi watsi da maganganun da malamai suka yi waɗanda suka hidimta ma waɗannan hadisai, Allah subhanahu wataala ya sa musu fahimtarsa sama da shekara 1000 da rubuta su, suna kuma hannun malamai na Allah suna karanta su. To amma shi ɗan tatsi ne, saboda ya gamu da wata tsinuwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala wacce ba za ta rabu da shi ba matuƙar bai tuba ya koma ga Allah, ya rungumi da'a ga Allah da manzansa, to zai ci gaba da zama a cikin wannan hayagaga. A yanzu ake sanar da ni cewa mun samu bakuncin ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu na dattawa na kuma nan na jihar Bauchi, a Distinguished Senator Shehu Buba Umar, sanatan Bauchi ta Kudu. Ɗaya ne daga cikin ɗaliban wannan makaranta, duk da dai ya gudu ya bar makarantar da daɗewa, amma dai na to saboda haka ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa cin karo da juna sai ga wanda bai fahimce su ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wanda duk ma'aunansa na lada suka yi nauyi, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, waɗanda kuma ma'aunansa suka yi saka yau, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu kuma suna dawwama a cikin wutar jahannama. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambaci cewa babu sauran wato wata dangantaka da za ta yi wa mutum amfani a lahira, hakanan babu wani wanda zai nemi taimakonsa ko ya nemi agaji a gurinsa, sai Allah yake nuna maka cewa abinda zai amfanar da kai shine aikinka, abinda ka je wa da shi, ka je wa Allah da shi na ayyuka da kai, su za ka gani. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata mai kyau ko mara kyau an halarto masa da shi, an bujuro masa da kayansa. To anan ne Allah ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunansa suka yi nauyi, wato suka nauyayi kyawawan ayyukansa, suka nauyayi munanan ayyukansa, to waɗannan su ne masu samun babban rabo, ma'ana su ne waɗanda za su samu kuɓuta Daga shiga wuta Allah ya shigar da su aljanna. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ce duk wanda aka kautar da shi daga shiga wuta aka shigar da shi aljanna, to wanda shi ya samu babban rabo. Don haka in aka ce babban rabo a lahira shine shiga aljanna. Mutum ya samu shiga aljanna ya kuɓuta daga shiga wuta shine babban rabo. To sannan ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'aunansa suka yi sakayau, ma'aunansa na lada suka yi sakayau, ma'ana laifuffukansa suka rinjayi kyawawan ayyukansa. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu. Allah ya ce fi jahannama khaliduna, za su dawwama a gidan wutar jahannama. Sun rasa rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala gaba ɗaya. Duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya sassauta abin ƙwarai da gaske, ya sauƙaƙa shi sosai, wanda kaga duk ya halaka to shi ya zaɓi ya halaka. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi sauƙin da in dai kana so to za ka shiga aljanna, in kana so za ka tsira. Allah bai tsaurara wa bayansa ba. Wala ya haliku ala Allah illa halik. Duk wanda kaga ya halaka a gaban Allah to halakakken ne dama, ba yadda za a yi. Saboda ka yi lissafi kaga alhasanatul wahida, kyakkyawan aiki guda ɗaya, idan aka ɗora shi a cikin ma'aunin da ake cewa za a yi awo a cikinsa, daidai yake da kyawawan ayyuka 10, yayin da ita kuma wato laifi, yayin da shi kuma laifi in aka ɗora shi a ma'auni ɗaya daidai yake da laifi ɗaya. Duk hasana bi ashri amsalha, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Haka Allah ya alkawari. Duk sanda za ka yi aiki ɗaya mai kyau to ladan 10 Allah zai baka. Ba mun yi sallar la'asar ba? To ladan sallar la'asar 10 za a baka. Azumin nan yau in ka kai ɗaya, ladan azumi 10 za a baka. In ka gama watan nan ladan wata 10 za a baka. Duk wani aikin hasana da za ka yi to aƙalla mafi ƙaranci kenan a baka abin nan a ninka maka shi 10. Amma sayyi'a mummunan aiki laifi a ɗaya yake, in Allah ya ga dama ma ya gafarta shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In Allah ya ga dama ma sai ya gafarta wannan. To sai ya zanto ɗaiɗaikun laifukanka, ɗaiɗaiku waɗanda ake lissafa su a ɗaiɗaiku, an zo sun rinjayi gomomin hasanat ɗinka. Wani irin taɓewa ce wannan? Laifi ɗaya a ɗaya yake, aikin alheri ɗaya a 10 yake mafi ƙaranci, ba wanda yake samun ƙasa da haka, ba ƙasa da haka, sai dai abin da ya sama da haka. Za a iya ninka maka zuwa 700, zuwa ninkin ba iyaka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ciyarwa tun ya ba da dirhami ɗaya ko mu ce naira ɗaya, za a ninka masa ita har 700. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Allah ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah kamar ƙwaya ce da aka shuka, kowace sab'a kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil, kamar ƙwaya ce da aka shuka ta fitar da zangarniya 7, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwara 100. Kaga in ka haɗa 100 sau 7, 700. To kowane abu da zaka ɗauka na infaki ka bayar fi sabilillahi, ka ba da kwano ɗaya daidai yake da ka ba da kwano 700. Wannan mafi ƙaranci shi kuma abin da zaka samu a babin infaq, in dai ka yi shi don Allah, ba ka yi shi don cin fuskar wasu ba. Ladina yunfiquna amwalahum thumma yutbi'una ma anfaqu mannan wala alladhina thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Baka bi abin da gori ba ko da cutarwa ga wanda kake bashi, kayi ne dan Allah. To kowane abu guda ɗaya za a baka ladansa alal aƙalla 700. Ba iya 700 ba, za a iya ninkawa sama da haka. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah zai iya ninninka maka shi sama da haka, ninkin ba iyaka.
Saboda haka kaga a ce tunda wannan ahadu sayyi'at, ɗaiɗaikun laifuka su zo su rinjayi waɗannan hasanat ɗin da Allah zai ninninka maka. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Saboda haka kaga la yahliku ala Allah illa halik. Wanda kaga ya halaka, to wannan ya cika tababbe, ya cika tababbe. As-sayyi'a tahta al-mashi'a. As-sayyi'a, laifin da mutum zai yi, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Babu wata hasana da za ka yi ta samu karɓuwa a gurin Allah, Allah ya hana ka ladanta, babu ita. Duk wata hasana da kai, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya baka lada, sai ya baka. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk kankantarsa. Inna Allah la yazlimu an-nas, inna Allah la yazlimu an-nas, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci. In kai hasana ɗaya, to zai ninka maka. Shi lillazina ahsanul husna wa ziyada. Shi duk wanda ya kyautata zo a ba shi lada mafi kyau. Wannan ababin lada, babu maganar ka yi aikin lada Allah ya hana ka, sai dai inda ma aikin baka yi shi yadda yake so ba, ka yi gaban kanka, ka yi riya, ka yi dan aji, ka yi dan kaza, dan kaza, dan kaza, to dama wannan abin da ka yi dan shi sai ka je ya baka ladansa. Amma in dai ka yi shi dan Allah, kowane irin aiki ne, to baya tafiya a banza, sai Ubangiji ya ninninka maka shi. Amma ita sayyi'a kana iya yi, kana iya yi, da ka aikata kuma wani aikin lada sai ya goge maka waccan sayyi'a. Da ka aikata aikin lada sai ya goge maka wani laifi da kai a baya. Ubangiji subhanahu wataala na cewa aqimus salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Innal hasanat, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna as-sayyi'at, suna tafiyar da munana. Annabi yana cewa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bibi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya goge shi. To amma ita hasana matuƙar kayi ta da kyau, ko wanda yayi ridda, ko mutum ridda yayi, kaga ridda tana bata aiki duka. Mutumin duk da ya ridda aikinsa ya lalace, amma ya dawo musulunci aikinsa ya dawo, ba za a bata masa aikinsa ba. Yana yin ridda za a ce to wannan aikin an ƙwace shi daga hannunsa, amma da zarar zai da dawo. Shi yasa Allah ce man yartadi an dinihi fayamut wa huwa kafirun, sai da yasa sharadi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Ba a bata maka aiki sai ka mutu ba akan musulunci ba. Inda mutum zai yi aikin hajji sai kuma ya yi ridda sai kuma ya dawo musulunci, to wancan aikin hajjin ya dawo. Ba a cewa ana bin shi yanzu sabon aikin hajji a ce to yanzu zaka fara from the beginning, a ce wancan abubuwan da kai duk ya tafi, a'a. To wannan duka yana daga cikin hanyoyi na sauƙaƙawa da Ubangiji yau bayansa. Ubangiji Ar-Rahim ne, wasi'a wa rahmati wasi'at kulli shay, wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. Rahmar Ubangiji ta yalwaci komai. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Haka Allah subhanahu wataala rahmarsa ta rinjaye fushinsa, ta rinjaye fushinsa. To amma duk da wannan sauƙin da waɗannan hanyoyin na samun aljanna, mutum ya je lahira wai a zo da awansa a samu munanan ayyukansa sun rinjaye kyawawan ayyukansa, ai wannan halakar tashi ta je halaka. Duk da wannan garaɓasar da Ubangiji ya buɗe maka, kullun cikin bonanza kake, kullun Allah bonanza yake maka na aikin lada. Ka duba irin wannan watan, ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da ya azumci a Ramadana tare da imani cewa Allah ne ya sa shi, ba kawai al'ada ya ɗauki abin ba, wa ihtisaban yana yi dan ya samu lada, Annabi ya ce an gafarta masa zunubansa da suka gabata.
Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haka nan wanda zai yi qiyamu Ramadan, shine sallar dare ta Ramadan, tarawihi ko tahajjud, an gafarta masa abin da ya wuce na zunubansa. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi inda kulli fitrin utaqa minan nar wa dhalika fi kulli layla. A duk lokacin da aka zo buɗe baki, Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa daga wuta cikin bayansa. Wannan a kowane dare rana ta faɗi aka zo buɗe baki. Ka duba irin wannan bonanza. Aka zo aka ce in an yi Ramadan, an yi idi, an yi sallah, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr. Kai Ramadan ka zo kai sitta Shawwal, kamar kai shekara kana azumi ne. Duk irin wannan bonanza, a je lahira a zo awo, amma munanan ayyukan ka sai rinjaye. Akwai halakakken da ya kai wannan? Shi yasa babu la yahliku ala Allah illa halik. Wanda duk kaga ya halaka to dama halakakken ne. Amma kofofin a samu tsira Ubangiji ya buɗe su. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba so yake wai sai ya azabtar da bayinsa ba. Hanyoyin da za su samu gafara Allah ya buɗe su da yawa, ya buɗe su da yawa. Kullun sauka yake yi sama'id duniya, kamar yadda cikin hadisin Abu Huraira, fi thuluth al-akhir min al-layl, a sulusun dare na ƙarshe, yana man yastaghfiruni fa aghfiru lah. Waye yake son gafara gafarta masa? Kullun man yaghfiruni fa aghfiru lah. Waye yake son gafara gafarta masa? Ka duba waɗanda suka riƙa kashe bayansa muminai, waliyai, waliyai na Allah, suka riƙa kashe su, suka yi rami, suka kunna wuta, suna tura su da ransu, da manya da ƙanana da mata da maza, amma Allah ta yin tuba yake musu. Akwai wanda zai yi wa naka irin wannan kai masa ta yin tuba? Sai Allah. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Wanda suka fitini mu'minai maza da mata, sai ya ce sannan ba su tuba ba, me yake musu? Abinda suka yi wa waliyansa sai ya yafe musu, su kuma waɗannan waliyan nasa ya biya su daga taskarsa. Babu cin mutunci da zagi da ya kai ka ce Allah yana da ɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka ce Allah yana da ɗa sun kafarta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Ga abin da kai, ga abin da kai, wannan ga masu kyau, ga marasa kyau, kowa ya ga aikinsa ya yarda cewa aikinsa ne. A baka littafin ka ka karanta, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka kai wa kanka hisabi. To bayan an gama tabbatarwa da kowa aikinsa, ba wani wanda zai ce aiki kaza da aka auna shi ba shi yayi ba. To sai an gama sannan sai a zo a yi awo. To yanzu dai tarin tilin aikin nan naka ne mai kyau, wannan ma tilin naka ne, duk kayi itirafi gaban Ubangiji. To sai a ce to maimakon Allah zai iya cewa aje, ya san wanda yake na dan wuta, ya san na aljanna. Duk abin da mutum yayi Allah ya sani, ba buƙatar sanar da shi. To amma dan Allah ya tabbatar maka da shi adali ne, ya sifantu da sifa ta adalci, sai a ajiye ma'auni. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Sai Allah ya aje ma'aunai. To shikenan duk kankantar aiki sai an kawo shi, duk kankantarsa, duk girmansa. A lokacin za a auna wannan aiki. A lokacin ne man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗanda Ma'aunansu na ayyukansu na masu kyau suka yi rinjaye, to waɗannan sun samu babban rabo. Waɗanda kuma ma'aunansu ba su yi kyau ba suka yi sakayo, to waɗannan su ne za su tafi jahannama. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka auna ayyukan bayi a ma'auni na adalci ranar gobe kiyama gaskiya ne. Shi yasa yana daga cikin abin da Ahlus sunna suka yi imani da shi, wa nu'minu bil mizan. Mun yi imani da cewa akwai ma'auni. Ma'aunin nan yana da kiffa guda biyu, yana da ɓangarorin awo guda biyu, sannan yana da abin da ake daidaita awon da shi, shine lisan, ƙarfen da ake daidaita awo da shi yana da su. Kuma ko za a ɗauko ayyukan mutum ne a sa a nan, a ɗau ayyukansa a sa a nan, a auna. Wanda ya rinjaye shi ne hukuncin da Allah zai wa mutum. Imam Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad ya fitar da hadisi, hadisin da aka fi sani da hadithul bitaqa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayahtassu Allah rajulan min ummati. Allah zai tsamo wani mutum daga cikin al'ummata lokacin hisabi kenan, ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyamah, a kawo shi gaban dandazon halittu duka, Allah ya fito da shi. Fayunsharu lahu ko fayanshuru lahu 99 sijillan, sai a zo a buɗa masa fayil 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 na ayyukansa, kundi kundi 99, da ayyuka ne nasa marasin, kullu sijillin baddal basar, kowane kundi iya ganinka. An buɗe fayil ɗin, amma kowane fayil iya ganinka, guda 99, dukkansu ayyukansa ne a ciki, kuma ayyuka duka waɗanda ba su da kyau. Sai Allah ce da shi: a tunkiru min hadha shay'an a zalamaka katabati alhafizun? Kana ga abin da kake musu a nan cewa ba naka ba ne? Akwai wani abu da kake musu cewa ba naka ba ne? Shin mala'ikuna da suka rubuta, wanda suka zama masu tsaro a kanka, sun zalunce ka? Sai ya ce: la ya rab, ko kaɗan, aiki na ne kuma ba su zalunce ni ba. Sai Allah ta riki cewa da shi: alaka uzrun aw hasana? Kana da wani uzuri, to wani hanzari ya aka yi ka irin wannan aika aika, kana da hanzari ko kuma kana da wani lada da ba a kawo shi nan ba, ka tuno wanda za ka ce akwai wani abu da kai mai kyau baka gan shi ba? To shi ne sai ya ce: ai babu komai, baya iya ba wani abin da ya rage, ko bai da wani hanzari. Saboda haka sai ya kiɗime. Sai Allah subhanahu wataala ya ce: bala, inna laka indana hasana, akwai wani kyakkyawan aikinka da yana nan wajenmu guda ɗaya, la zulma al-yawma alayka, a yau ba wanda zai zalunce ka. Sai a fito masa da wani ɗan kati haka ɗan ƙarami, shi ne yake ɗauke da abin ladan, amma ga manya-manyan fayilulluka nan, kundaye ga su nan iya ganinsa kusan 99 a baje a gabansa. Yanzu an ɗan ɗauko wani ɗan ƙaramin kati an ce wannan ladanka ne a ciki. To sai kenan sai ya ƙara ruɗewa, ya ce: ya Rasulallah, ya Ubangiji, yaya wannan ɗan katin me zai yi tare da waɗannan damin alhakin? Ina wannan ɗan katin zai iya abin nan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya sa a fito da wannan katin, a cikinta akwai la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a ɗora ta a cikin ma'auni ɗaya, nan da nan sai kaga waɗannan fayil duk gaba ɗaya kamar iska ta ɗauke su. Fatatayarat sijillat, wannan ɗai hasana ɗin ta ci ƙarfinsu. A ruwayar Tirmidhi yana cewa la yasqulu ma ismillahi shay, ba abin da yake rinjayar sunan Allah. A shahid a nan kaga ashe akwai gurin zuba aiki.
Shi kansa mai aikin ma za a auna shi, kai da kayan, kai da aikin naka ma, kai da ayyukan ma, kai ma za a auna ka. Hadisi ya tabbata a cikin sahihai da hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya hau sama yana ciro aswaki, yana karyo itacen aswaki. To shi mutum ne wanda kafafuwansa sirara sosai, a sa ku irin waɗannan mutanen sirere ne, to haka nan kafafun suke sirara. Da ya hau sama yana karyo itacen aswaki, sai iska ta kada, sai ƙaurinsa ya fito, sai sahabbai suke mai dariya, wanda suke tare da sai suke masa ƙaurinsa dariya. Sai annabi yake cewa ku daina masa dariya, a tadhakuna min diqqati saqai, rashin wato sirantakar ƙaurinsa kuke wa dariya. Wallazi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizan min Uhud. Kaga wannan ƴan ƙauraka nashi sirara, in aka sa su a mizani ranar gobe kiyama sun fi dutsen Uhud nauyi. Shi yasa wannan a cikin yana cikin Musnad Imam Ahmad daga Abdullahi dan Mas'ud. Wannan yana daga cikin falalarsa, kuma yana daga cikin abin da yake nuna albishir gare shi cewa shi yana daga cikin masu rabauta da gidan aljanna. Yace faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Akwai hadisi a cikin sahihaini na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da annabi yake cewa innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azim as-samin yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allah janaha ba'udah. Ranar gobe kiyama za a zo da wani mutum tumuli, wato tuttikeke, amma in aka auna shi bai kai nauyin fifiken sauro ba. Duk wannan kiba-kiban jikin da yake da shi, amma a gurin Allah subhanahu wataala ba komai ba ne. Shine Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba su da wani awo na a zo a gani ranar gobe kiyama. Haka nan su ma ayyukan za a auna su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillahi tabla'ul mizan, fadar alhamdulillahi sana cika ma'auni. Hadisin ƙarshe na Sahih al-Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila ar-rahmani thaqilatani fil mizan, subhanallah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Annabi ya ce kalmomi guda biyu masu sauƙin gudana akan harshe, habibatani ila ar-rahman, waɗanda Allah mai rahama kuma yake so, amma thaqilatani fil mizan, suna sauƙin gudana akan harshe, ba su da nauyin faɗa akan harshe, amma kuma suna da nauyi a mizani ranar gobe kiyama. Su ne faɗar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Saboda haka kaga ashe ayyukan bayi ba za a auna su ranar gobe kiyama. A mu'tazila waɗanda suke watsi da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, suke gabatar da hankali, su ce waɗannan duk hadithul ahad ne, hadisai ne na ɗaiɗaikun sahabbai, ba za mu yi aiki da su a aƙidar mu ba, saboda aƙidar mu ba ma buƙatar ta ba. To sun tattara waɗannan hadisai duk sun watsar, sun ce ta ya za a yi aiki ai a'rad ne, al'amalu a'rad, ayyuka waɗannan ai duka sifa ce, sifa ya za ka magana ta ka ce ka kama ta, ka naɗe ta, ka sa ta aljihu. Arad ne, arad kuma ba jiki ba ne, ta ya za a auna abin da ba jiki ba? Ka saka suke cewa. Saboda haka sai suke tawilin duka ayoyin da suka zo da maganar man thaqulat mawazinuhu ko man khaffat mawazinuhu ko wa nad'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamah, duk sai suke fassara su da cewa adalci ake nufi. Wa nad'u al-mawazin al-qist, za mu sanya ma'aunai na adalci, amma ba wai awo za a yi ba kamar yadda muka sani. Suka ce saboda ayyukan mu ai sifofi ne, ma'anawiyat ne ba hissiyat ba. Ta za ka auna abin da baya kamuwa, ba jiki ba, ba kuma ta za ka auna shi? To kaga wannan aiki ne da hankali kawai na iya abin da yake iya gani. Saboda me? Saboda shi a gurinsa babu gaibu. Mu mu'minai akwai gaibu, abin da ba mu gani ba amma mun imani da shi. Allazina yu'minuna bil ghaibi, mu ne waɗanda muke imani da gaibi, abin da ba mu gan shi ba, kuma ba lalle ne a lokacin da ake gaya mana kwakwalwar mu ta riske shi ba, saboda gaibi ne.
Abin da yake ƙarƙashin hawas ɗinka guda biyar, jinka da ganinka da shaƙarka da ɗanɗananka da taɓawarka, su ne za ka riska da wuri. Su ne Allah dama ya baka waɗannan hawas guda uku da suke jikinka, ko hawas guda biyar da suke jikinka. To amma duk abin da ya wuce nan, to ya wuce kuma abin da zai iya shiga, wato abin da hankalinka zai iya riskarsa. Amma kuma ba mustahil ba ne, ba wai ba zai yiwu ba ne, hankalinka ne ba zai kai gare shi ba. Don hankalinka bai kai ga abu ba, baya nuna cewa ba zai yiwu ba. A da can ɗan adam ba zai yi tunanin cewa za a yi abin hawa da zai riƙa tashi cikin iska da kansa ba. Abin da ya sani shine tsuntsaye su suke tashi. Amma a ce a ɗauki mutum da kayansa, shi kansa ƙarfen ba ƙaramin nauyi ba, amma ya tashi da mutane da kayan cikinsu da komai, ya tashi cikin iska, kuma ya yi gudu gudu ba kaɗan ba, a ɗan ƙanƙanin lokaci ya je inda za a yi kwana da kwanaki ana tafiya. A da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta ɗauki wannan ba. Amma yanzu gashi nan ana ta shiga a fita, a shiga a fita. Wayoyin da muke amfani da su, ina ɗan adam da yake tunanin cewa kana daga wata uwa duniya ka yi magana, ɗan uwanka yana nan ya jiyo ka? Kana da tunanin ɗan adam ba zai kai, in aka faɗa cewa zai ƙarya ne. Lokacin da aka ce Abbas ibn Firnas yana ta kokawar wai da zai ya riƙa tashi sama, ba jifan sa aka yi da hauka, cewa kai mahaukaci ne, kuma a haka ya rayu, a mahaukaci aka yi ta kallonsa. A lokacin shi yana ganin akwai ta wataƙila dabarar da ɗan adam zai ya sawo ma kansa fiffike ya riƙa tashi. Kaga shi ya fara tunanin cewa jirgi zai yiwu, amma kallon da aka riƙa masa kallon mahaukaci. Aka ce ya hau guri mai tsololuwa, bayan ya yi wa kansa fiffike ya faɗo ya tarwatse ya mutu. A haka ya tafi a mahaukaci, saboda a lokacin hankalin ba zai riska ba. Amma kuma gashi yanzu ya zama mumkin, ba mustahil ba. To dukan gaɓoɓin da suke jikinmu suna da ƙudura, iya ikon da aka ba su, abin da za su iya yi. Akwai abin da zai wuce in ido Allah ya baka, akwai iya nisan da za ka iya gani. In ya wuce nisan ganinka ko kai waye, ba wai yana nufin ba abun ba, amma ba gan shi ba. Haka nan jinka da kake ji da shi yana da limit. Akwai inda iya sautin da zai shiga kunnenka iya nan ne, in ya wuce nan kuma zai zo kunnenka ba, sai an haɗa da wasu na'urori ko wani abu. Yanzu ba don na'urar ɗaga miliyan nan ba, yau ba su ji abin da nake faɗa ba. Duk kuma suna da kunnuwa, wasu ma kunnuwansu alhamdulillah, amma ba za su ji ba. Ashe komai yana da duk wata abu da Allah ya baka. To shi ma haka hankali, in kana jin ƙarfi ne da kake da shi, a baka wannan ka daga, a baka wancan ma ka daga, za a zo a baka abin da baka iya daga ba, ya wuce kuma limit ɗin ƙarfinka. To shi ma hankali ɗaya ne daga cikin gaɓoɓin da Allah ya ba. Waje ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, su ne hankali. Su ma yana da shi ma yana da limit. Akwai abin da zaka iya gane shi da hankali, akwai abin da ya wuce ƙarfin hankalinka. Abubuwa ne da yawa kake rayuwa tare da su, amma har yanzu hankalinka ya kasa riskar su, ba kuma baka isa kuma ka ce babu ba. Shi kansa hankalin da kake tunani da shi, ai ba wata madda bace wanda kake iya gani. Akwai wanda ya tace an je an masa da shan hankali, ko akwai wanda aka taɓa aka dasa ma hankali. In mutum ya haukace, ya haukace kenan, sai dai a yi ta addu'a Allah ya masa da hankalinsa, amma ba inda zai je a masa da shan hankali. Za a ce a yi da shan koda, a yi da shan waya, a yi da shan waya, amma ba a ce da shan hankali ba. Mu'amala muke da hankali, amma har yanzu ba mu san menene a hakikanin meye hankali ba. Alqur'ani yana hada hankali da zuciya. Haka nan rai da yake jikinmu muke rayuwa da shi, ba wanda zai iya gaya maka haƙiƙatin ruh. Yasalunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi yasa har yanzu ba a ce ga wata masana'anta ta kera rai ba wanda za a iya saya da maɗuɗin kuɗi, a ce masu kuɗi suna tara kuɗi don sayi reserve abin nan, su sayi rai da za su aje standby. Babu. Amma kuma dukkan mu mun yi imani cewa akwai rai din, akwai ruhun yana nan, amma ba mu san shi ba. Ta ina yake fita daga jikin mutum? Ta kai yake fita, ta baki, ta ciki, ta hanci. Za ga kowa da irin mutuwarsa. Wani ciki za a fasa masa, wani kai za a fasa masa, wani ba a fasa masa komai ba, amma dai zai mutu. Ruhin ne kuma yake fita. Saboda haka ga wani abu a tare da mu, amma ba mu iya riskar haƙiƙanin mahiyar sai ya take ba. Mahiyar nafs, wannan annafs da Allah yake faɗa, har yanzu duka maganganun da masu magana suke magana akan nafs, ba iya ganin haƙiƙanin mecece annafs ba. Annafsul lawwama, annafsul mutma'inna, annafsul ammaratu bisu. Amma tana tare da kai baina jambaik.
Saboda haka abubuwa haƙa'iq ga sunan da yawa da mun sallama akwai su, amma ba mu san kunhin su ba har zuwa yau, ba mu san haƙiƙanin su ba. To bare kuma abin da ba a nan duniya zai wakana ba, a lahira zai wakana, ka zo kana cewa ai ba jiki ba ne, ba zan iya taba shi ba, don haka ban yadda ba. Nusus su zo ka ce baka yadda ba. To tasirin ka ɗauki ma'auni irin na wasu mutane waɗanda ba musulmi ba, kamar ita wannan falsafa da ta shiga cikin ilmul kalam, wanda ta rarrafo ta shigo cikin ilimin muka na addinin musulunci, ake auna wasu abubuwa na addinin musulunci da asali mutanen da suka yi wannan ko annabi wani annabi ba su riska ba. Mutanen Girkawa a lokacin ba wani annabi a cikinsu, fagamniyarsu suke kawai ƙoƙarin iya abin da hankalinsu zai riska. Suka samu wasu tsare-tsare da suke ganin wai idan ka san su tunaninka ba za ka yi tunani mara kyau ba, wanda Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin yayi kace-kace da wannan maganganun nasu. To suna cewa al-mizan da Allah ya faɗa alqur'ani ba ma'auni ba ne kamar yadda ya zo mana a sunna cewa lahu kiffatani, kamar yadda yake cikin hadisul bitaqa, za a auna ayyukan ne, kuma suka ce a duk ba zai yiwu ba saboda su ba su yi imani da wannan ba. Saboda haka sai suka dakatar da aiki da dukkan hadisan da suka zo a babin mizan, wanda mu a wajenmu hadisai ne mutawatirai, amma su a wajensu ba mutawatiran ba ne. Saboda shi tawatir a gunsa daban, a gurin kuma malaman hadisi daban. Saboda haka suka karyata da wannan. To Allah subhanahu wataala yana faɗa mana cewa zai yi awo a ranar gobe kiyama da mizani, kuma za mu ga cewa ayoyi da yawa suna nuna mizanin nukan da yawa. Faman thaqulat mawazinuhu wa man khaffat mawazinuhu wa nada'u al-mawazina qista li yawm al-qiyamah. To shi yasa wasu malamai suka ce mawazin ne ba ɗaya ba ne, wasu suka ce al-mizan guda ɗaya ne, amma ana jam'in sa saboda ta'addudul mawzunat, saboda abin da za a auna din da yawa. Mizani ɗaya ne. Wani zai ce to amma duk halitta tun daga na farko har ƙarshe, mutum da aljan, a mizani ɗaya za a auna? Wani zai ga kamar ya yi hankalinsa ba zai ɗauka ba. To kaga shi ma wannan sai ya ɗauko hukuncin duniya ya kai shi lahira, shine wannan tunanin zai zo masa. Amma aikin Allah ya fi wannan. Za a yi hisabi kakaf a gama, ‘yan aljanna su yi baccin ƙailula a cikin gidan aljanna. Baccin ƙailula ana yin shi kafin azahar ne, gab da azahar ake kwanta a ɗanyi bacci minti 30, minti 40, shi ne ƙailula. Allah ce ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarr wa ahsanu maqila. Allah yake gaya mana a ranar ‘yan aljanna su za su fi samun gurin zama mai kyau kuma su samu gurin baccin ƙailula. Kaga kenan za a gama hisabi kakaf, azahar ba ta yi ba. Sai ka ce kai, tun da aka yi duniya a zauna ana monan za mu ga shari'a guda ɗaya a yi shekara da shekaru, a ce an ɗaga a dawo, an ɗaga a dawo, an ɗaga a dawo, a ce an shekara 10 har 20 ana shari'a ɗaya, ko a ce duk iya mutanen duniya haka za a yi samun su a ciki. To wannan duk kana tunani ne irin ɗan gajeren tunanin da Allah ya ɗan gutsura, ya ɗan fincina, ya ɗan baka, da shi kake tunani, sai kake san cewa duka ayyukan Ubangiji su ma a hakan suke, wanda kuma ba daidai ba ne. Allah ce fi jahannama khalidun, waɗanda ma'aunansu suka yi sakayo kuma waɗanda za su shiga cikin jahannama su zauna a cikinta har abada, babu ranar fitowa. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.